Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkamu da sake saduwa da ku a cikin tashar nan ta Muradin Zuciya TV. Masu sauraro, kada ku manta da ku danna mana subscribe da liking da sharing da comment domin samun sabbin shirye-shiryen a duk sanda muka ɗaura. Bismillahir Rahmanir Rahim. A bari ya huce, kashi na 30. Cikin hanzari ta ɗauki waya ta soma kiran lambar BC Junaidu. Bugu ɗaya amsa, babu komai cikin muryar shi sai kulawa, ya ce, "Ya aka yi, Maryama?" Ta shafe hawa ta ce, "Ka fasa zuwa yin dinner ɗin?" Ya murmushi ya runtse idonsa, tsigar jikinsa na tashi saboda kishi. Idanunsa na tariyo mishi hoton abin da ya gani. Cikin sanyin murya ce, "Na zo na tare kina da bako, da haka na tafi." Ta ce, "Ba bako ba ne, baban sa Amir ne ya zo ganin su." A ran shi ya ce, "Ka ji raina hankali irin na 'ya'ya mata." Amma a zahiri ya ce, "Ki saurare ni, idan na gama da baffa zan kira ki." Ya kashe layin. Damuwar duniya ta ishe ta, ta kuma rasa abin yi. Ta shiga halin rudani. Waɗannan dakarun maza jaruman soyayya sun sanya ta a kwana. Tana neman Dina, tana neman Nabila don neman shawara, tunda an ce aikin mai shawara baya ɓaci. Ta kira waya Nabila ta ce mata, "In kina gari zan zo gobe a round 11." Ta ce, "Ina nan amaryar uncle, sai kin zo." Junaid na yin fashin a harabar gidan Baffa, shi ma Amir na sawo kai. Suka yi wa juna kallon kallo bayan kowanne ya fito daga mota. Ƙwayar idon Amiru har girgiza take saboda kishi. Akwai wani filin na kishi iri ɗaya a zuciyar kowannensu, sai dai babu wanda ya bari nashi ya fito fili. Da sauri Amir da ɗan uwansa suka ballo ƙofa suka nufi Uncle Junaidu, suka rungume kafafun shi. Ya rusuna ya kama kowannensu da hannu ɗaya ya ɗauke su. Suna ta zuba mashi surutu wai momi tana kuka dan abban Abuja ya taho da su. Ya yi murmushi ya ce, "Za mu je mu lallashi momi ta daina kuka. An ce mai ɗawawa." Sai Amir ya ƙara so a hankali ya miƙa wa BC hannu. Suka yi musabaha, aka rasa wanda zai fara janye hannunsa. Daidai sanda Baffa ya fito ya musu jagora zuwa falon ganawa da bakinsa. Kallo ɗaya zaka yi wa Alhaji Abbas kasancewa shi ma a rikice yake. Ya ɗibo goran ruwa da tambulan cikin firij ya baiwa kowannensu. Aka rasa mai fara sha, aka rasa mai fara magana. Har shi kansa Baffan kuwa kafin Junaid ya gyara murya cike da tausayin baban Amir da Habib da yake ratsa zuciyarsa da ganin wannan giant kaga wanda ke fama da dingimemiyar soyayya wanda ta rasa madafa. Yaran sun baibaye Uncle Junaidu sun kwanta a jikinsa. Ya ce, "Baffa, na janye niyyata ta auren Maryama. Na haƙura har ga Allah, na barwa baban Amir da Habib. Ina bayan Maryama ta koma ɗakin mijinta uban 'ya'yanta don samun kwanciyar hankalin kowannen mu. Ba lallai sai na auri Mero ba shine zan nuna ina ƙaunarta ba, a'a. Ni da Mero mun wuce haka, yaya ne da ƙanwarsa, alaƙar mu haɗi ne daga Allah, ba don mu yi aure ba. Ina son 'yan biyu su tashi gaban uwa da ubansu kamar yadda Maryama ta tashi gaban innarta da babanta, ta san daɗin iyaye, ta san amfanin su. Ni kuma ina buƙatar addu'a ku baffa, da fatan ɗorewar zumunci na har abada a tsakaninmu." Bai ya ce, "Allahu akbar, wannan shine halin cin girma, halin yan aljanna. Da gaske ne kai da Mairo kun fi ƙarfin soyayya sai yan uwantaka. Mun gode da wannan karamci Junaidu, Allah ya biya maka buƙatunka na duniya da lahira, ya ƙara maka ɗaukaka ya baka duk abin da kake so a duniya da lahira." Amir ya cire kai ya tsira ma Junaid ido ya ce, "In aka yi hakan ni kuma na so kaina." Junaid ya ce, "Ni kuma ba zan auri Mero alhalin zuciya tana ga tsohon mijinta ba." Amir ya ce, "Na yi rantsuwa da Allah, Mero ta yi maka son da ni bata yi min ba. Na aure ta ba da son ranta ba, sai a hankali na koya mata soyayya ta. Uncle Junaidu, kana da wani matsayi mai girma a gun Mero wanda ni ba ni da shi." Junaidu ya rasa yadda kai ya ce, "Ƙauna ce tsakanina da Mero, Amir, ba soyayya ba. Tun daga ranar da na fara ganin ta a halin yanzu jin nauyin junanmu ya fi yawa wanda da ƙyar za mu iya sakin jiki da juna mu yi rayuwar aure. Ka yarda ko kada ka yarda, kai Mero take yi wa soyayya aure." Amir ya lumshe ido ya ce, "Uncle Junaid, ba ni da bakin da zan gode maka, ba ni da abin da zan biya ka wannan alfarmar da ka yi min." Uncle ya murmushi ya katse shi, "Kana da shi Amiru. Mero ta sha bani labarin soyayyar da kanwarka Amina take yi mata, wannan wadda suka zo mai kama da kai ɗin nan. Ta shaida min cewa mai gidanta ya rasu. Ka bani Amina yin aura Amiru don warzar da dawwammamen zumunci a tsakaninmu." Cikin al'ajabi Amiru ya ce, "Amina is special a gare ni, ko a cikin ƙannena 12, lalle Amina is among the luckiest. Na taɓa gaya wa Habibu zan roƙe ka ka bar min Mero, ni kuma in baka ƙannena. Na faɗa ne kawai a fatar baki, ashe mala'iku sun amsa. Uncle, Allah ya ƙara girma." Suka haɗe hannuwansu suka ture kamar ba za su saki ba, cike da wata shahararriyar ƙauna daga Allah. Baffa ya ja su doguwar addu'a suka shafa. Baffa ya ce su bar shi da Mero su ci gaba da shirye-shiryensu, yana so zai yi mata bazata ne. Suka yi murmushi. Kwana ta tana gwada lambar Uncle Junaid bata samu ba. Ta shiga damuwa sosai, tsoronta kada Allah ya sa fushi yayi da ita saboda ganinta da yayi tare da tsohon mijinta. Abu kamar wasa Uncle har kwana 3 babu shi, babu wayar shi, babu kafarsu cikin gidanta. Don haka Ta yi tattaki har ofis amma ba ta same shi ba. Shi ma Amiru ko sallama bai zo ya yi mata ba, ya kwashi 'ya'yansa ya tafi Abuja da su, bata ƙara jin ɗuriyarsu ba. Da albishir mai daɗi ya tare Alhaji Abdulrahman da Hajiya Aisha, ya kuma gaya masu buƙatar BC na auren Amina. Dadi da Hajiya suka yi tamdala tare da ƙara yawaita sadaka. Ko da Amir ya tunkari Amina, ya yi mamakin amincewa ta nan take. Bai san ita tunda ta ɗora ido akan Junaidin ba, ta ƙara gane kanta, bata ƙara gane kanta ba. Yayi wa gidan Habibu tsinke a daren, bakin shi ya kasa rufo. Zumuɗin ya gaza boyuwa. Habibu ya dafa kafaɗar shi ya ce, "Angon Haris, ya aka yi?" Ya harare shi, ya ture hannunsa ga kafaɗin shi ya ce, "Kai komi mai mahimmanci sai ka sa iskanci da shakiyanci a cikinsa. To ba ni goron baka albishir." Ya ce, "To bari ina zuwa." Ya fito jim kaɗan bayan shigarsa da kwalin Aspen da lighter, ya zari ɗaya ya kunna ya ɓanna mashi a baki. Da sauri ya ture ya buge hannunsa, tabar ta faɗi. Ya biya take da takalminsa a ciki cikin takaici ya ce ya biya take da takalminsa cikin takaici ya ce, "Wai dan Allah yaya Habibu, yaushe zaka girma ne?" Yayi dariya ce, "Sai ranar da san Mero ya daina kai ka hanyar lahira, ya daina kwantar da kai a asibiti, wato ranar da zaka zama namijin duniya." Nina ce dariya ta ce, "Rabu da shi Amiru, muna nan muna jiran nashi can din idan ya gano wata yar kwailai. Irin su Habib ba ciwo suke ba akan soyayya, rijiya suke faɗa ɗungurungum su kashe kansu in sun rasa samun wadda suke so." Ya ce, "Amma kin yanke ni ke da sirikinki, ba shi kuka ci, akwai ranar da za ku biya shi." Amiru ya ce, "Na ma fasa baka albishir ɗin tunda da taba za ka haɗa ni, ka jawo min fushin Meru, ban ji ba ban gani ba." Ya kamo hannun shi ya fusge yana dariya ya ce, "Haba diya, tuni na ji albishir ɗin, ai baffa ya gaya min komi. Yanzu nan kun yi wa BC Junaidu fin ƙarfi, kun toshe masa baki da Amina." Ya dariya ya ce, "BC mutum ne mai sauƙin kai, yadda na zace shi ba haka yake ba. Ya ji tausayin mu, ya tallafi rayuwar mu, shi ma Allah ya tallafe sa. Ban da abin da zan biya shi wannan sadaukarwa da ya yi min, ko da na bashi my favorite sister wanda na san zan karɓa ne ba zai karɓa ne ba don so ba, sai don kulluwar zumunci a tsakaninmu." Tana shirin fita ofis wayar Baffa ta shigo, da hanzari ta amsa cike da girmamawa. Bayan sun gaisa ce, "Kina gida ne yanzu?" Ta ce, "A'a, ina shirin fita ne, zan ba da lecture 8 to 10." Ya ce, "To in kin fito ki zo, ina son ganin ki." Ta ce, "Babu damuwa Baffa, sai na iso." Suka aje wayar a lokaci guda. Karfe 10 na safe ta fito daga Twin Star cikin rakiyar zugar ɗalibanta waɗanda suka riko mata jakar hannunta da takardunta har zuwa inda ta adana tray ɗinta. Ta karɓi kayan hannunsu suka yi sallama suka koma. Ita kuma ta zaburo mota sai ya sai gidan Alhaji Abbas. Bayan sun gaisa da Habiba da Hajara da Sirahama, ta samu Baffa a falon sai nuna mata waje ta zauna. Ta zama daga kujera ta dira gwiwoyinta a ƙasa ta gaida shi. Ya amsa yana dubanta sosai. Gane da ta yi rama ta ramar da kanta cikin 'yan kwanaki kalilan saboda damuwa, bai nuna mata komai game da zuwan Junaid da Amir ba. Tambaya ta farko da ya watsu mata ita ce, "Me na maza biyu zaki aura ne?" Ta cire kai da sauri ta dubi baffanta, ya girgiza kai ya ce, "To maza biyu mana, kin amshi maganar Junaidu, an gama komi, sai shafa fataha kaɗai ya rage, sai kuma ki turo min Alhaji Abdulrahman da kansa ya zo bikonki, sannan shi ma Alhaji Amiru ya zo, dukkaninsu da roƙon a mai da aure. To dukkansu akwai mutunci da ganin girman juna tsakanina da su, da haka bana bayan kowa. Zabi yana gare ki kamar yadda shari'a ta baki dama. Ina so ki gaya min wanda kika fitar, ni kuma ranar da na sanya ba zan daga ba, zan daura aure." Kanta a sunkuye bata yi magana ba har sai da Baffa ya gama yana sauraron ta. Ganin ta ƙi magana ya ce, "Ke fa nake saurare, Mero." Daga can ƙasa makoshinta ta ce, "Baffa, ni ba da zaɓi a cikin su, kamar yadda aka ce shari'a ta bani damar in zaɓa, ni kuma na baka wannan damar, ka ɗaura da duk wanda ka ga ya dace. Duka ina son su, ina ƙaunar su, da haka ba zan iya zaɓen ɗaya a cikin su ba." Baffa ya girgiza kai yana murmushi, autar in na hure, bai san sanda za ta daina yaranta ba. Ya ce, "To shikenan, tunda kika ce haka, na kuma gode da wannan girma da kika bani, ya nuna min cewa kin amince ba zan yi miki zaɓen tumin dare ba. Da fatan duk wanda na zaɓa miki a cikin su zaki min biyayya, shi ma ki yi masa, ba tare da an tsaya yin wasu tone-tone da kwakwalo laifukan da ya riga ya wuce ba. Zaki zauna lafiya da shi har ƙarshen rayuwar mu." Kanta a ƙasa ta ce, "Na yi wannan alƙawarin, Baffa." Ya ce, "To tashi ki koma kan aikinki, Allah ya miki albarka." Cikin zuciyarta ta ce, "Amin." Ta taso ta fito kamar kaza da kwai fashewa a ciki. Daga Amira har Junaidu bata ƙara jin duriyar kowa ba. Ta bi shawarar Nabila da ta ce dukkan su kar ta neme su, ta rabu da su. Sai ana yi gobe ɗaurin auren da bata san da wa Baffa zai ɗaura ba a cikin su. Text ɗin Uncle Junaidu ya shigo cikin wayarta da misalin ƙarfe 3 na sulusin dare. Ta zaro wayar daga ƙarƙashin filanta. Hannunta na rawa ta duba ga abin da ke rubuce. "Marriage is much more important than marriage relation. It is the root of our all family.
3. Any mistake in sowing the seed will be disastrous. A mature seed has better chance for germination than an immature one. A garden close to one's home has to be watered and tended than that which is a very far away. Mai son ki. Wato aure ya fi muhimmanci fiye da dangantaka kawai, domin shine bishiyar jijiyar iyali gaba ɗaya, don haka haɗari ne babba a samu kuskure wajen dasa wannan bishiya. Ƙosasshen iri zai fi saurin yaɗuwa fiye da talalabuwa. Lambun da yake kusa da gidanka za ka fi bashi ruwa da kulawa fiye da wanda yake nesa. Ta karanta ya fi cikin carbi kafin ta fahimci mai saƙon uncle yake nufi. Yanzu da ta fahimci ashe duk saƙonnin nan da ake turo mata tana Michigan da logo na hular ilimi, ashe Uncle Junaidu ne. Ta kifa kai cikin falanta filanta tana kuka mara sauti, kukan tausayin Uncle Junaidu a lokacin da ta fuskanci Uncle Junaidu ya sadaukar da soyayyar shiga aurenta da 'ya'yanta, ta yadda har ya kira alakar su da marriage relationship. Ita ma ta yarda ta amince Amiru shine zaɓen Allah, ba zaɓen zuciyarta ba. Daga kowane ɓangare ba su samu matsala ba, sun samu ƙwarin gwiwa daga Baffa, Yaya Habibu da Alhaji Abdulrahman Gaya, waɗanda burin su kenan. Hatta Hanan, wadda ke da 'ya'ya biyu a lokacin da mijinta Ramadan, ta samu halartar walimar mai da auren da ta Mairo da Amirinta. Amina da Uncle Junaidu, wanda aka gabatar a ranar Asabar Juma'a 20 ga watan Maris. Ɗaruruwan jama'a suka shaida ɗaurin auren Mero da Amiru a karo na biyu a ƙofar gidan Alhaji Abbas Mai Goro. Wannan aure ya ga kusoshin ilimi daga Kano da wajenta da ɗaukacin jami'o'in Najeriya, farfesoshi, kwamishinoni da daktocin ilimi. Abin ba a cewa komi. Daga Mero har Amir babu mai ra'ayin bidi'o'i, dokance suke da sake mallaka masu juna. Tsohuwar soyayya ce ke aiki tare da taimakon sabuwar soyayya. Ta dankawa Alhaji Abdulrahman da Hajiya Aisha jikokinsu kamar yadda suka nemi alfarmarta, sai fatan Allah ya bata wasu masu albarka. Tana nan zaune a bakin gadonta tana jiran angon wanda ke can yana ganawa da bakin shi, tare da duba agogon hannunta. Rabin awa kenan da fitar Dina. Ta faɗa bayi ta sake sheƙo wani wanka mai suna wanka. Tunda kuwa bata taɓa yin irin shi a rayuwarta ba, ta feshe jikinta da freshener da choreti kamar yadda take a al'adarta. Tana ƙoƙarin sanya kayan barci ya turo ƙofar ya shigo cikin bulalen pajamas, yana riƙe da wani ɗan plus mai tsananin kyau. Kunya ta kama Mero kamar bata taɓa sanin Amirin nata ba, wanda hakan ya janyo ta sanya rigar a baibai. Amir ya murmushi ya rosar da kai, ya iso gare ta ya ajiye plus ɗin hannun shi ya ɗora kanshi a dogon wuyanta. At last sa'ar tashi ce a karo na biyu, ga shi ga mai ransa bayan gushewar shekaru 3 ƙwarara cikin duniyar ƙuntatacciyar soyayya. Shi ko me zai yi wa Uncle Junaidu ya biya shi a wannan duniyar? Babu, sai addu'ar alheri. Kyawawan fuskokinsu suka zahara a cikin madubin, dukkansu suka saki sassanyar ajiyar zuciya mai nauyi wadda ke cike da godiya ga Allah. Cantarakas ya ɗaga ta ita da filas ɗin da ya shigo da shi sai bedroom ɗinsu, ya zauna da ita a bakin gado, ya miƙa mata filas ɗin ya ce, "Saƙo ne daga Nabila, ta ce hannu da hannu na baki. Ya zama shine cimar mu a wannan daren, sai dai ban san ko menene a ciki ba." Ta soma kicikicin buɗe flas ɗin, da ƙyar ta samu ta buɗe. Suka bi cikin flas ɗin da kallo dukkaninsu. Kwaɗon rama ne wanda ya ji kuli-kuli, tumatir da albasa, sai kamshi yake yi. Dariya ta kama Mero don ta lura Nabila dai na son a tuna baya ne. Mero ta soma cin kwaɗon ramarta sosai, kunnanta kamar ya tsinke dan daɗi. Ta kusa cinyewa ya riƙe flas ɗin ya rausayar da ido yana yi mata kallon nan nasa na shanyayyin idanun nan nasa wanda ya kassara kuzarin jikinta. Ya tada wani tsohon al'amari wanda ya riga ya shuɗe a tsammaninta. Amir da Mero suka ce ta kauce a nan, yau ba ma buƙatar ki. Washe gari Daddy ya kiransu ya danƙa masu fasfot ɗinsu mai ɗauke da bizar ƙasashen duniya guda uku, Athens, Amsterdam da Pretoria. Ya ce da Amir ya ɗaukar musu hutun ƙarshen shekara su je su huta tsayin watanni 3. Mai raba ta tashi dawowa ba sai da guzurin ciki watanni 2 ɗan Pretoria. Bayan sun dawo ta nemi canjin wajen aiki zuwa jami'ar Abuja, ba da son ranta ba sai don ta samu kasancewa full time da mijinta, abin santa, uban 'ya'yanta kuma abin ƙaunarta, ɗan Abdulrahman Gaya. A shekarar ne kuma aka yi bikin ƙaddamar da Amiru Abdulrahman matsayin gwamnan CBN bayan gwamna Sunusi Lamido ya yi ritaya, ba don shekarun shi sun kai ba, sai don ƙwarewa da sanin makamar aiki. Shi ma Uncle Junaidu ya samu promotion zuwa Chancellor na Jami'ar Bayero baki ɗaya. Zumunci da aminci bai taɓa yankewa tsakaninsu ba. Shekara na zagayowa, mai ta direwa Hajiyar Amiru wani saitin twins ɗin da ta zaɓi a bawa sunan Ilham da Sagir, ƙannan Uncle Don ba za ta taɓa mantawa da ƙaunar da Ilham ta nuna mata ba. Uncle ya ji daɗi kuma ya kawo Ilham daga Wales don kawai ta ga takwararta. Farin cikin Hajiya Aisha abin ba a cewa komai. Dina ma ta sake samun Huraira hure bayan fidda rai. Amina ta samu Atiku. Ikhlas ma matar Uncle ta sake haihuwa. To haka Nabila duka hayayyafa suke kamar kaji. Sai mu ce Allah ya raya kuma Allah ya ƙara danƙon zumunci. Masha Allahu la quwwata illa billah. Ana muka kawo ƙarshen labarin A Bari Ya Huce. Da haka masu sauraro, ni mami ba nake cewa kuma kar ku bari ya huce. Maza maza ku garzaya a tashar nan tamu ta Muradin Zuciya TV. Ku danna mana subscribe da liking da comment domin sauraron wannan labari mai ƙayatarwa na A Bari Ya Huce. Allah ka ba mu ikon yin amfani da darussukan da ke ciki. Abubuwan da ba su da amfani kada ka ba mu yin amfani da su. Mami ba ne nake muku fatan alkhairi.
Na goda Allah da kafan farin ciki na, da na tuna ina da kai sai na yi murna. A ko'ina in na je kai za na nuna, ashi na so na kani ya soke raina. Bacci ban iyawa in ba ka gefe na, kyauta idan kai mini babu mai iyawa. Ah, walla babu mai iyawa. Hakikanin so kai kaɗai na tanadawa, da so da ƙauna ni duk kai zana baiwa. Ta rairaya zana ma da kyautatawa, da addu'a ne maka in za ka yi ficewa. Kulawa ta gaske a garin baka rasawa, a ce na bar kakan bana iyawa. Ah, ni kawai bana iya. Mun shaƙu ni da kai tun yarinta, gwagwarmayar so ni da kai muka fafata. A fanni na so baya kai gun jarumta, dan ba ka tsoro ko da waƙa fafata. Komai na ce ma na sani ka sirrinta, alkawar na imani da kai babu rabewa. Ah, ni da kai babu rabewa. Kai ne ka zamto haske mai haskawa, duhun da ke rai kai ne mai korewa. Tuta ta so naka ni na yi ɗaukowa, mata ku kauce ni kaɗai yayi nunawa. A cikin gidanka ni kaɗai zan zaunawa, rayuwa ta ƙauna zan.